Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka. Yau za mu gabatar da tutorial kan yadda ake ɗaura application a Play Store. So ni sunana Adamu Umar, kuma yau ina fatan na kasance ko kuma in ga nuna muku hanya yadda za ku ɗaura application a Play Store cikin yardar Ubangiji. Da farko, gaskiya akwai buƙatan ga wanda ya kasance bai taɓa ɗaura application a Play Store ba ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Wannan ba irin wancan bidiyon da za ka iya cankar abin da zai faru a ƙarshe ba ne. A'a, in har kana so ka ɗaura application ɗin naka cikin nasara ba tare da problem ba, to akwai buƙatan ka kalli wannan bidiyo tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Saboda haka gaskiya a shawarce wanda suke kallon bidiyo jifa-jifa, misali ka kalli minti ɗayan farko kai tunanin cewa za ka iya ƙarasawa, wani yana ɗan ruɗanin da in ka ce za ka yi wani abun ba za ka iya ɗaura ba, ko kuma ba za ka samu damar da za ka ɗaura application a Play Store ba. So ga wanda ya kasance ko kuma ga wanda suka kasance da mu a tutorial ɗinmu na baya, mun yi tutorial kan yadda ake rijista da Play Store. Shine muka yi bayanin cewa a bidiyon da za mu fitar na gaba za mu yi bayani yadda ake ɗaura application a shi Play Store ɗin. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, tunda ya kasance bidiyon zai ɗan yi tsayi kasancewar abin yana da ɗan yawa. So da farko in mun shiga Play Store ɗinmu, tunda wancan ya kasance sabo ne, muna shiga za mu ga iya wannan create application ɗin ne, babu wayannan abubuwan a ciki. So wayannan application ɗin da muka ɗaura ne. So yanzu abin da za mu je kai tsaye ga gabatar da yadda ake ɗaura application ɗin. Za ka taɓa create application kamar yadda yake a nan wajen, wanda in ka taɓa create application shine zai nuno ma form kamar haka. So daga nan title ɗin nan za ka shigar da sunan application ɗin naka. So yanzu bari mu shigar da sunan application ɗin da za mu sa. Bari in dubo sunan application ɗin. So sunan application ɗin Hukuncin Tsarki a Musulunci. So bayan mun gama shigar da suna, sai mu taɓa wannan create ɗin. Kafin mu je ga taɓa create, akwai abubuwa guda huɗu ko uku wanda ake buƙata. Na farko, ya zama cewa ka riga da ka rubuta wani abu da ake cewa description, wato bayani ko kuma in ce bayanin zance akan littafin ko kuma akan abin da zaka ɗaura a Play Store ɗin. Tunda wannan littafi ne na koyon tsarki da wasu abubuwa, to ya kasance cewa kana da wani rubutu a ajiye wanda kai bayanin menene tsarki daki daki ɗinsa. Bayan ya kasance ka yi wani abun, zaka je cikin application ɗin ka yi screenshot ɗinsa, ka yi screenshot ɗin cikin application ɗin. Misali, bari in nuna misali. Kamar misali, tun da wannan ne application ɗin, za mu buɗe shi. In mun buɗe shi, za mu yi screenshot na wannan fuska na farko, sannan za mu yi screenshot na nan wajen, sannan inda kyan samu ne ma a ce mun buɗe guda ɗaya mun yi screenshot ɗinsa kamar yadda yake a nan wajen. So in bayan mun gama yin screenshot na wannan abun da kuma rubuta description, so sai mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. So yanzu daga nan ya ba mu dama, ga suna ya fito, sunan da muka sa, Hukuncin Tsarki a Musulunci. Sai nan da aka ce short description, wato kaɗan yi bayani takaitacce akan application ɗin. So kasancewar na rubuta su duk na ajiye su, bari in je in kwafo su sai in shigar da su. So wannan shine short description da zan sa na shi wannan application ɗin mai yadda yake a nan. So in na zo wajen nan zan yi pasting ɗin shi. Na yi pasting ɗin shi. So sai nan sorry, abin yana ɗan girma ne, shi yasa yana buɗewa a video stop, shi ka dole sai ana yi ana amfani da zoom in. Sai kuma nan full description, wanda full description ɗin shine bayani complete ko kuma bayani akan shi application ɗin naka kenan, wanda shi ma wannan gashi already na rubuta shi, zan kwafo shi sai na paste ɗin shi a can. So ku da kuke ganin abun yanzu, ya kamata a ce kun rubuta shi, kun yi cikakken bayani akan littafin, sai ku zo ku paste ɗin shi a nan kamar yadda zan yi.
So bayan mun shigar da description, za mu zo daga nan. A nan zai ba mu damar da mu shigar da icon na application din. To wajen shigar da icon din akwai size din da su Google Play Store suka ware, wanda dole sai wato icon din ya kai wannan size din. In bai kai ba, ba za su karɓe shi ba. Size din shine gashi daga nan wajen. Size din da suke buƙata shine wato shi size din ya kasance, ok, ga anan ne shi. Wato icon din ya kasance ya zama 512 kamar yadda kuke gani, wato tsayinsa da faɗinsa ya kasance 512. So a sauƙaƙe akwai application ɗin da za mu iya aiki da shi wajen gabatar da wannan abu, shine Pixel Lab app. Gashi a nan wajen, za ku iya searching ɗin shi a Play Store, za ku gan shi kamar irin wannan. Wannan mun buɗe yi cikin shi, shine zai buɗe kamar yadda yake a nan. Bari ya ƙarasa buɗewa, zai buɗe mana kamar a nan wajen. So daga saman nan wajen akwai, sorry, akwai dash dash guda uku wanda za mu selecting din shi. Ga image size, za mu taɓa image size, za mu zo nan za mu shigar da size ɗin da muke so ya kasance. Tunda su sun ce 512 ne kamar yadda yake haka, so za mu selecting na 512 kamar yadda haka, sai mu taɓa OK. So daga nan dabaran shine za mu ɗauko icon na shi wannan application ɗin, za mu kawo shi nan wajen, za mu sa ya cika fuskar gun nan kamar yadda muke gani, sai mu saving ɗin shi. Yayin saving ɗin za mu taɓa nan wajen. In mun taɓa nan wajen shine zai ba mu dama da za mu saving ɗin shi as image. So in mun yi saving ɗin shi, shine za mu zo nan za mu ɗauko shi. Ni already na riga da duna yi wannan abubuwan, yanzu ɗauko shi za mu yi daga kan wayar mu. So za mu taɓa nan. Mun taɓa nan shine zai ba mu dama da za mu yi selecting na file kamar yadda na yi hakan nan. So daga nan zai ba mu dama da za mu ga gallery na wayan mu, sai mu taɓa gallery, sai mu duba folder da shi wannan hoton namu yake wanda muka yi screenshot ɗinsa, sai mu ɗauko shi. So bari in duba wato Pixel Lab app, sai in ɗauko shi wannan application ɗin. To wanda na yi haka. So ga shi a nan wajen, sai in taɓa shi. Wanda in na taɓa icon ɗin shine zai bani damar da zan ɗaura shi a Play Store ɗin ko kuma in ɗaura shi a mazannin fuskar application ɗina da zai bayyana a Play Store. Yanzu bari ya ƙarisa a buɗewa. So daga ƙasan nan kuma akwai screenshot, wato wannan screenshot ɗin shine screenshot ɗin da zai bayyana a wato a nan. Bari in nuna samfurin shi. Mu je Play Store ɗin sai mu duba samfurin kalan sa. Ya misali wannan application ɗin. So wannan screenshot, irin wannan abubuwan shine za mu sa a matsayin screenshot a nan wajen, wanda shi kan direct ne kawai zaka je kai screenshot ne na a cikin application ɗin sai ka ɗaura shi a gun, wanda shi ma dole ne, compulsory ne ka sa shi. Sai ka ƙara taɓa browse file kamar yadda ne, sai ka zaɓi document, sai ka yi selecting na hoton screenshot ɗin naka. A yanda su Play Store suke so, sun ware ƙayyadin adadin screenshot ɗin da suke so shine guda takwas kamar yadda muke gani a ƙasan nan. So za mu yi selecting na screenshot guda uku ko guda huɗu wanda su ma za su biya mana buƙata, ba sai mun sa guda takwas ɗin ba. So bari wannan guda biyun su ƙarasa buɗewa, sai mu ɗauko sauran wa'yancan guda ukun ko guda biyun sai mu sa. Bari in ƙara selecting na wani ko za su taimaka musu wajen hawa. So ga guda huɗu mun yi screenshot ɗinsu ko kuma mun ɗauko su daga folder screenshot, wanda ga shi dukkaninsu masu hau yawa. So bayan mun gama za mu zo daga nan akwai wato future graphics. Wannan future graphics ɗin shi ma compulsory ne mu sa shi, gashi daga nan muna ganin sa. So shi ma sun ware size ɗin da suke buƙata, gashi a nan sun ware 1024, sannan tsayinsa kuma ya kasance 500. To kamar yadda muka yi amfani da wancan Pixel Lab ɗin na wannan hoto na icon, to shi ma wannan za mu yi amfani da Pixel Lab ne mu rage tsayinsa da size ɗinsa, sai mu ɗauko wani hoto sai mu sa shi a madadinsa. So yanzu tun da ni na kasance ina da abun, bari mu je kai tsaye ga taɓa wannan abun. Abun da yasa nake yin abun sauri-sauri shine bidiyo yana ɗan tsayi. So bayan mun ɗaura shi hoton kamar haka, So za mu taɓa application types, wanda shine zai ba mu dama da za mu select na application.
Za mu zo daga nan
Sai mu taɓa application, sai mu zo daga ƙasa nan akwai wato category, shi ma sai mu taɓa shi, sai mu zaɓi wato application ɗin namu na me, tunda na education ne sai mu selecting education kamar haka. So daga ƙasan nan akwai tag wanda babu ruwanmu da shi, sai nan wajen wanda muna da wani website za mu iya sawa, in ba mu da shi kuma za mu iya tsallakewa. Sai nan za mu zo mu shigar da email address ɗinmu wanda mutane za su gani ko kuma za su iya yi mana mail ta cikinta. So bayan mun sa email address ɗin namu, za mu zo daga ƙasan nan akwai phone number, shi ma za mu shigar da phone number mu wanda take aiki. Wajen shigar da phone number ɗin za mu yi amfani da country code. So sai kuma nan privacy policy, wannan za mu yi tutorial musamman a kansa. Saboda haka yanzu kawai za ka yi ticking ne a mazannin wannan haka, sai ka taɓa save address a ƙasan nan gashi daga nan wajen, sai ka taɓa shi. Wannan ka taɓa shi ne zai yi saving na dukkan bayanan da ka shigar a nan wajen. So bayan ya gama yin saving, daga saman nan za mu zo mu taɓa wannan nan wajen, wanda mun taɓa nan wajen shine zai nuna mana a waje kamar haka. So za mu dawo daga saman nan akwai app release, sai mu taɓa app release kamar yadda yake a nan wajen, wanda shine zai ba mu damar da za mu ɗaura application ko kuma mu yi wasu abubuwa masu muhimmanci. So bayan mun taɓa app release, za mu zo nan za mu taɓa manage, wanda mun taɓa manage shine zai kawo mu shafi nan wajen. So daga nan za mu taɓa create release gashi a nan wajen, sai mu taɓa shi, wanda shi ma mun taɓa shi ne zai kai mu wani shafin daga nan wajen. So daga nan za mu zo nan wajen, za mu taɓa continue kamar yadda yake haka, wanda mun taɓa continue, so wanda mun taɓa continue shine zai kawo mu wajen da za mu ɗaura application. So daga nan gashi ya ce browse file, wanda mun taɓa shi shine zai ba mu damar da za mu selecting na application daga kan wayar mu. So sai mu selecting na document kamar haka, sai mu je, sorry, ina lai na taɓa abin da ba shi nake son ɗaurawa. So bisa kuskure na taɓa wani abu. So yanzu za mu taɓa nan, wanda in mun taɓa shi shine zai ba mu damar da za mu select na wato application ɗin. Sai mu je mu duba shi, mu yi amfani da application na wato File Explorer wajen ɗauko shi, ko kuma mu yi amfani da ES Explorer mu ɗauko shi wannan application ɗin. So bari na yi amfani da File Explorer. So daga nan zan yi selecting na inda shi application ɗin nawa yake, sai na ɗaura shi a kai. Bari in dubo shi. So daga nan zan selecting ɗin shi, gashi na yi selecting ɗinsa, wanda daga nan gashi ya fara processing. To za mu zo da ƙasa nan wajen, wannan enter adjustment ɗin ba ruwan mu da shi, wajen version ne za su shigar da shi automatic. To za mu zo daga nan wajen, Za mu ɗan yi bayani akan abin da ya shafi tsarki, ba kuma wato za mu ɗan shirya wasu category wanda suke da alaƙa da tsarki. Misali za mu ce tsarki a musulunci kamar haka. Sannan za mu ce menene tsarki, sannan za mu iya rubuta ya ake tsarki, sannan za mu rubuta bambance-bambance, sorry, so ya danganta dai, za mu iya barin sa haka, za mu iya ƙarawa. So bayan mun gama, daga nan wajen ga application ɗin da muka sa gashi ya hau.
Shine yake da nauyin megabyte 3.41. Sannan ga wato version ɗinsa, version 1. Sai za mu zo da ƙasa nan, za mu taɓa save. Ga save a nan, za mu taɓa ta. Wanda mun taɓa saving shine zai ba da damar da zai yi saving ɗin shi. Bayan ya yi saving, za mu taɓa review daga nan wajen. Ga review, za mu taɓa ta. Wanda mun taɓa review, shi ma shi ne zai ƙara kawo mu wani shafi daga nan. So daga nan za mu ga wani gargaɗi wanda ba mu da buƙata a kansa ko kuma ba mu da fargaba a kan shi. So bayan ya kawo mu nan wajen, za mu dawo mu taɓa wannan abun nan kenan. Wanda mun taɓa, za mu zo daga ƙasan nan, za mu zo a nan wajen akwai pricing and distribution, nan kenan, za mu taɓa shi. Wanda mun taɓa shi ne zai kawo mu shafi na gaba, wanda daga nan za mu zo nan wajen. Dama nan already a haka yake. So za mu iyo ƙasi, za mu yi ƙasi. Daga nan wajen za mu zo mu taɓa nan available country, nan kenan za mu taɓa tunda yana kan wani abun. Wanda muna taɓa nan wajen, za mu ga daga nan ga country sun dawo available. Da suna unavailable, amma yanzu sun dawo available. So za mu yi ƙasi da za mu zo daga nan. Abin da ake tambayar mu shine application din akwai tallace-tallace a ciki ko kuma babu. Kasancewar akwai tallace-tallace na AdMob, za mu taɓa yes, akwai. Sai mu zo daga ƙasan nan, nan ma babu ruwanmu da shi. Za mu zo nan ƙasa, za mu taɓa wannan manage Google Play, za mu yi ticking ɗin shi. Wanda mun yi ticking ɗin shi, zai nuna mana nan wajen. To babu ruwanmu da shi. So daga nan ana tambayar mu cewa application ɗin za mu iya share ɗinsa ko za mu ba da tallansa ga wani waje. So wannan dai ba damuwar mu da shi. Za mu zo nan mu taɓa content guideline, gashi a nan na yi selecting ɗin shi. Za mu zo daga nan ma za mu yi ticking ɗin wannan. So bayan mun gama ticking ɗin nan, za mu zo daga nan akwai save draft, sai mu taɓa shi, wanda shine zai ba mu damar da za mu saving na shi wannan abun. To bayan mun yi saving ɗinsa, za mu dawo daga nan a saman nan mu ƙara taɓa wannan abun. Wanda mun taɓa, za mu zo mu nan akwai wato nan content rating, za mu taɓa content rating. Wanda mun taɓa shi ne zai kawo mu nan wajen. So daga nan za mu zo mu taɓa continue, ga shi kamar haka, wanda na taɓa continue nan. So gashi daga nan zai ba mu damar da za mu shigar da email address namu. So za mu shigar da email address da muka shigar da ita a farko, wanda za a dinga, wato wanda za email ɗin da muka shigar, wanda mutane za su ganta a matsayin wanda za su tura mana text, sai mu shigar da email ɗin. So daga nan ma za mu zo mu ƙara confirming ɗinta, sai mu shigar da ita. So bayan mun gama shigar da ita, daga nan za mu taɓa wannan reference, wato news, sai mu taɓa shi. Wanda mun taɓa shi ne zai kawo mu waje kamar haka. So daga nan za mu taɓa no kamar yadda yake a nan. Sannan ƙasan nan ma za mu taɓa no, nan ma za mu zo mu taɓa no, nan ma za mu taɓa no, wato duk amsan no, no, no. Za mu taɓa no haka. So za mu taɓa save, za mu ƙara taɓa nan wajen quality rating. So ba mun gama taɓa wannan, za mu zo daga can ƙasa akwai apply rating, sai mu taɓa shi. Bari ya ƙarisa. So bayan mun gama da nan, za mu zo mu taɓa. So bayan mun gama da nan, za mu zo mu taɓa wannan app content ɗin, wanda shine mun taɓa shi zai kawo mu waje kamar haka. So daga nan akwai start, sai mu taɓa start. So daga nan wajen za mu yi selecting na 18 over nan kenan, za mu yi selecting ɗin shi, sai mu iyo ƙasi, sai mu taɓa next. So daga nan za mu zo mu taɓa no kamar yadda yake, sai mu taɓa next. Za mu zo nan wajen, sai mu taɓa submit. So wanda mun taɓa submit shine za mu dawo daga nan mu taɓa wannan saman nan, sai mu koma sama nan app release, za mu taɓa app release kamar yadda na taɓa ɗin nan. So mun taɓa app release, za mu zo mu taɓa edit release kamar yadda na taɓa. So kun ga ya kawo mu shafin da muka bari na farko kenan. Za mu zo daga can ƙasa, za mu taɓa review kamar yadda yake a nan wajen. Wanda mun taɓa review, za mu dawo daga can ƙasa, za mu taɓa start roll out. Daga nan za mu taɓa confirm. Wanda yana gama confirming shine yake nuna cewa to yanzu mun ɗaura application a Play Store. So abin da yake faruwa shine, ga wanda ya kasance wannan shine na farko wajen ɗaura application ɗinsa a Play Store. Yakan ɗauki kwana 1 zuwa, yakan ɗauki kwana 3 at least Kafin su yi publish ɗinsa a Play Store. Sannan idan akwai wani kuskure, za su yi ma mail, za ka zo ka nitsu sai ka gyara. Kamar yadda muka bi wani tsarukan, insha Allah in ka bi su za ka ga duk babu wani problem, za ka iya fahimtar komai. So wannan shine hanya da za ka bi domin ɗaura application a Play Store a cikin hanya mafi sauƙi kenan, ta hanyar amfani da wayar Android ba tare da ka yi amfani da kwamfuta ba. So kuma kasancewar lokaci ya ɗan ja, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a wani tutorial. Wanda ya kasance ba su taɓa alamar subscribing ba, da muna roƙo da su taɓa alamar subscribing domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da ire-iren waɗannan darussuka masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai an jima.